Noma daɗi gare shi, noma daɗi gare shi, kowa samu ya gyara, dan kun san riba gare shi, kowa samu ya gyara, to ku dangi ku gane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Mu Koma Gona. Shirin Mu Koma Gona wanda yake bibiyar manoma da makiyaya don tattaunawa da su akan batutuwan da suka jibanci lamarin noma da kiwo. Mun sani a wannan ƙasa akwai manoma, akwai kuma wanda suke zame ba su noma. Wannan ne ya tunzura mu don bibiyar waɗanda suke da ƙoƙarin yin haka kuma suke jajircewa shekara da shekaru don su zo su yi noma. An ce noma tushen arziki. To a yau shirinmu ya kawo mu a nan garin Maraɗi, kuma muna nan a cikin wata garka ta Alhaji Lawali Malam Shehu, wanda yanzu haka muna tare da ƙwararri da masana akan maganar noma da kiwo a wannan tattaunawa tamu. Gabanin mu yi dogon zango, zan so in haɗa ku da Alhaji Lawali Malam Shehu don mu ji menene ya sanya shi noma, wane irin matsaloli ne ake gamuwa da su ko aka haɗu da su, shin akwai wani ci gaba akan wannan noma, menene ya fi damuwarsa akan wannan maganar noma da kiwo. Alhaji Lawali Malam Shehu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salamu alaikum. Babban abin da ya tura ni a cikin noma shine a kullum ina gani cikin neman abinci ake. Ma'aikaci ne, manomi ne, ɗan kasuwa ne, kowa dai neman abinci ne ake hitowa.
To, to, to.
To dai. Kenan shi yasa na ce to me yasa ni ba zan iya ba, a'a, in noma abin da zan ci har in Allah ya taimaka sauran in saida. Tunda abin da na ankarta, noma shi ma sana'a ce. Amma in mutane sun gane, ba irin wancan na noman ba dan a noma dan a ci, a'a, noma kan kanshi sana'a ce wanda aka noma ka ci kuma ka saida. To kun ji abin da ya sa tun wannan lokacin na ɗauki wannan ƙudurin, in na je ritaya, shi za ni ba gaba.
Masha Allah. Alhaji Lawali, mun gode. Bari mu je wajen ita kanta Hajiya Aishatu. Hajiya Aishatu, kin ji a taƙaice abin da Alhaji Lawali Malam Shehu ya faɗa bisa abin da ya tunzura sa zuwa noma. Me ya kawo ya mace cikin harkar noma da kiwo?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni dama horon da na samu na noma ne, mushan gona ce ni. Kuma noma kawai kaman passion ɗita ne. Kuma noma tunda dai mun ga ga ƙasa muna da Allah ya wadace mu da wurin noma. Kuma ina da ilimin yin noma. Kenan ni ma tawa gudunmuwa ce a matsayina na uwa in kawo gudunmuwa ta wurin abincin da al'umma za ta ci.
Na'am. Wannan shine abin da ya tunzura ki akan maganar noma.
Shine ya tunzura ni.
To, shin Hajiya, kafin in tafi can gaba, shin wannan noma da kike yi, kina ga akwai wani ci gaba ko wani amfani?
Sosai, sosai ma. Saboda ni noman da nake yi a ilimance ne nake yin shi. Dangance da horon da na samu ne nake yi. Tunda ina iya a eka 3 sai in ɗarma daman da ya hi 500.
A eka 3?
A eka 3.
Masha Allah. Hajiya Aishatu, za mu dawo, bari mu je wajen Abdulaziz. Abdulaziz, gashi muna tattaunawa da ƙwararri da masana akan maganar noma. Na san dai ka ji abin da shi Alhaji Lawali ya faɗa da kuma ita Hajiya Aishatu. Me za ka ɗora bisa irin wannan a matsayinka na matashi wanda kuma ka mai da hankalinka akan noma, duk da akwai wasu ilimi daban wanda aka karanta?
To, salamu alaikum. To, ni ma dai noman ina son shi. Yana bani shawa kuma da ma'aikaci ne ni.
Yanzu na bar aikin sai na komo ina sana'ar noma. Ina maida ta sana'a dandandan tunda kuma na ga ana samu. Ina yi, ana samu, ana hita.
Na'am.
In mutum ya sa tsari, ya sa ilimi, in sha Allah, in Allah ya so ya yarda, noma yana koma, yana iya zama sana'a. Yana iya ci da mutum mai aiki, mai yin shi. To shi waɗannan abubuwan na gani yana yi sai na maida shi sana'a, kuma ina taimaka ma waɗanda suke buƙatar su shiga cikin wannan aiki.
Na'am. Wane hanyoyi kake bi?
Kawar ta kayan zamani na noma. Tunda ina kawo kayan nan na zamani na noma, waɗanda ke na ban ruwa da na noma da na shibka da wurin taki da wani shawara hakan ga waɗanda ke buƙatar shawara in suna da matsaloli cikin gonakansu. Duk wannan shine na maida kawar sana'a.
Na'am.
Ina ba da shawara bisa kan noma. In mutane suna da matsala bisa kan nomansu, ina ba su shawara. Kawar in suna son su, abin da suke so su yi, ina ce musu su yi, su bi hanyar ga don su samu su unhwanin da suke noma.
Masha Allah. To madalla Abdulaziz, za mu dawo a kanka, bari mu zo wajen Alhaji Lawali Malam Shehu. Alhaji, gashi 'yan uwa kowa ya yi bita ta farko, yanzu za mu dawo a wurinka wanda amma ka tsufa a cikin noma.
Ka san shi noma dama shi ne duniya.
To.
Shi ne sana'a fara a duniya.
Na'am.
Kenan ka ga ba a ce an tso, kenan da kwai kakanninmu a cikin shi.
Na'am.
Da kwai kakanninmu a cikin shi.
Na'am.
Sannan shi abin da nake so mutane su fahimta, ya kamata mutane su mai da noma sana'a in ana so a ci gaba, a ci unhwanin shi.
Na'am.
A bar wannan noma na gargajiya wanda a'a, noma ne ake yi dan dai a samu ga damuna a yi noma, a samu abin da za a ci kayan shekara ta zo kuma a koma. Abin da nake nema a mutane, a mai da noma sana'a. In aka mai da shi sana'a, to a lokacin nan ne mutane za su fahimta shi kuma za su mai da himma a cikin shi. Tunda in ka ɗauka nan ni, wata 12 bisa 12 noma nake yi. Nan cikin wannan wurin, wata 12 bisa 12 noma nake yi. Kaga ga damuna, tunda wurin ruwa yana ɗaukar ruwa, shinkafa nake yi. Da na hidda shinkafa, en octobre déjà na sa alkama. Alkama in na samu na sa ta daga da wuri, ina iya noma ta sau biyu a shekara. Da na hidda alkaman nan, masara nake sawa. Kenan ko da nake hidda masara, Kan damana ta zo.
kan damana ta zo. Na'am.
Kenan ko da nake hidda masara, in sa shinkafa, in sa dawa. Tunda su duka abubuwa ne da inda ruwa suke suna iya zama. Ka gani? Kenan ni ban da lokaci na noma. Kenan wata 12 bisa 12 noma nake yi. Shi babban matsalar noma abu biyu ne. Na farin ruwa.
Ruwa.
Ruwa. Tunda noma ba yi sai da ruwa. Na biyu taki.
Na'am.
Kenan vraiment su ne babban matsalolin da muke fuskanta a wajen noma. Tunda tant que baka da ruwa, baka iya noma. Kenan shi ne muke so mutane su gane, a'a, yaya ne za a taimaka mutane don su samu ruwan nan. Nijar tana da ruwa na ƙasa. Tunda yanzu ruwan damana bai kamata a ce a yi compter da su ba. Tunda damana tana zuwa wani lokaci, surtout mu ƙasashen Sahel, damana tana iya zuwa ta ɗauka gaggagab kamar za a abin ga zuwa can ka ga abin bai kai ba.
Haka.
Kenan ya kamata a mai da ƙarfi ga noman rani. Shi za ya taimaka ma ƙasar nan vraiment a rabu da wasu matsaloli na abinci.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kenan mu babban kiran kuma muna vraiment kira ga su 'yan kasuwa. Wannan sana'a ta saye da saidawa, ba mu ce su bari ba. A'a, su shiga gadan-gadan, su tambaya masana, su gwada musu, su shiga gadan-gadan cikin harkar noma. Za su ganewa a can baya sun yi wahala. Tunda kasuwa wani abun ribar dala dala ce.
Haka.
Da kyar ma wani bi za ka samu dala. Ka gani? Kuma abun
a ton kaza sai ka ga da kyar za ka samu 300 ko 500 ciki.
To, Amma in ka koma noma, za ka gani, a'a, cikin ɗan lokaci, puisque duk abin da kake shuka, shinkafa ce da ke da kwana 120.
Na'am.
In ka shuka ta. Duk sauran Wasu ba su yin 100. Ka gani?
Wasu ma kwana 45 ai.
To, da kwai har masu kwana 45. Kenan kaga so nawa za kan shi a shekara?
Sau uku kenan.
Fiye da haka nan.
To.
Ka gani?
Sau huɗu.
So huɗu. Kenan yanzu in suka maida shi sana'a, za su ganewa vraiment kasuwa wahala ce. Kuma in suka noma abun nan, au lieu da a saida shi haka nan, a'a, mutane su zanki transformer.
A sarrafa shi.
A sarrafa shi. A zanki sarrafa shi. To a lokacin za ka gane vraiment kana noma.
Daraja.
Ya hi daraja. In ka noma ka sarrafa, a lokacin ya hi daraja. Tunda in ka ɗauka duka ai ƙasashen waje, abin da suka sarrafa ne suke kawo mana mana ci.
Abin da suka noma.
Abin da suka noma suke sarrafa directement su kawo mana mu ci. To mu dan mi ba mu yin wannan? Ka gani? Kenan ina roƙon su 'yan kasuwa masu kuɗi da su magabatan, su kan kansu magabatan, su ya kamata su fara gwada exemple. Tunda c'est très important. Tunda in ka ga shugabanka yana noma, kai ma dole kai.
Gaskiya.
Ka gani? In ka ga shugabanka yana noma da kiwo, kai ma dole kai. In ka ɗauka a Najeriya na makwabtanmu, mene ne? Duk wanda ka ɗauka, komin kuɗin shi, komin ilimin shi,
yana da gona.
Ikon shi.
Komin ikon shi, kana jin shi yana da gona. Yana noman nan da kiwo. Ai ko kaga Najeriya, alhamdulillah, ba a cewa tana da yunwa.
Gaskiya. Alhaji Lawali Malam Shehu, za mu dawo a wurinka. Bar mu je wajen uwa, don in an ce mace an ce uwa. Mace uwa tana noma wani abu ne kaman da yake kaman sabo ga matasa yanzu, musamman 'ya'ya mata wanda suke cikin bariki ko kuma wanda suke cikin manyan garuruwa. Kin ji abubuwan da Alhaji Lawali Malam Shehu ya faɗa. Menene za ki ɗorawa bisa ganin yadda za a samu abin da zai warware matsalolin noma har a kai ga matakin da ake so?
A riƙa tambaya ilimi. Muna nan malaman gona da yawa, ko ina akwai mu. Ko ina akwai mu. Kenan a tambaya ilimi, ka a yi noma cikin jahilci. A yi shi cikin ilimi. Kuma banda haka nan, irin nan a riƙa neman iri wanda dangance da canjin yanayi na yanzu. Shi ne nake shan hankali kuma masu hannu da shuni da ma'ikwanta. Kenan duk wani taimakon da za a yi, ya kamata a mai da hankali akan noma da kiwo. Kenan ina jan hankalin mata da matasa su mai da hankali ga ƙasa. Ƙasa ba ta ƙarya. In an ba ta, ta ba da.
Sai dai in ba a ba ta ta
Sai dai in ba a ba ta ta hanyar da ya kamata ba. A ba ƙasa ta ba da ita ma kuma a ji daɗi.
Gaskiya.
Saboda in aka yi noman nan, ba kai da ka noma ba, tsuntsun da ke sama ma ya duro ya ci, ka samu ladar shi. Wani wanda ke hucewa in ya biyo abin ya bashi shawa, ya ɗiba ya ci. Ka samu lada. In ka gyara, ka kai kasuwa ka saida, wanda ya saye ya unhwana. Da ya zamana mutum ga kuɗin ba abin saya. Kenan kaga duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata a mai da ƙarfi ga wurin noma. Kuma in aka noma a riƙa sarrafawa. Ya kamata ma'ikwanta da masu hannu da shuni su kama ma mata da matasa abubuwa da ilimi na sarrafawa. Tunda yanzu mu nan in ka ɗauki Maraɗi, pomme de terre ɗin da aka yi bana Maraɗi, in akwai hanyar da za a yi a ɗan aje shi har ya ɗan ciza, tunda yanzu duk gaba ɗaya ne ake saida shi. An hiddo shi gaba ɗaya ana saida shi gaba ɗaya, babu farashi mai inganci.
Babu wani
Kenan a samu abubuwan da muke nomawa, a sa ba mu ilimi da kayan aikin sarrafawa, da na sarrafawa da na adanawa.
Na iya ajiye su. Wanda za su kai wani matakin da
Eh, wanda za su kai matakin da har su yi daraja. Tunda mu Maraɗi, ƙasar Maraɗi, alhamdulillah, noma muke. Mahi yawancin ta noma muke. Noman ga kuma muna yi na rani, muna yi na damina.
Gaskiya.
Kenan ya kamata ina kira ga mata da matasa su mai da noma sana'a.
Gaskiya, Hajiya, na ji daɗin kira da kika yi, musamman 'ya'ya mata wanda suke kallon mu a yau a cikin wannan shiri. Na tabbatar za su yi mamakin ganin cewa ga wata mace wadda take noma. Hajiya, kafin in tai wajen ɗan uwa, shin menene kika yi nomawa a cikin kayan noman da kike nomawa?
Komi noma nake.
Na'am.
Komi nomawa nake. Ga damana ina noma hatsi na iri, ina noma wake na iri, ina noma gujiya ta iri. Dukka komi har yakuwa ni noma ta nake. Ga rani kuma in ka zo kaga ina noma yajin yawo, ina noma masara, Ina noma kabi, komi noma nake. Duk abin da na yi nazari na ga in na noma shi za ni hitawa, ni noma shi nake. Kuma ni ba ni barin wuri haka ba komi ciki. Ko akwai ice, akwai ina ga abin, akwai abin da za ni shuka wanda zai hitowa ya bani ɗiya in samu wani abu.
Eh, da yake ke malamar gona ce, ai kuna da ilimin yin haka. Abdulaziz, bar mu tafi a wajenka, ka ji abin da Hajiya Aishatu ko da ta kwashe duka mayan kashi. Amma na san ba za ka rasa abin da za ka cewa ba bisa kan maganar noma da kiwo a wannan ƙasa. Su wane ne ya kamata su yi noma?
Waɗannan akwai lokacin da shi mai ƙaramin hali yana iya shi noma, akwai lokacin da bai iya. Kenan dole ne su masu halin ko masu iya taimaka masu waɗannan mara halin su noma waɗannan abubuwan lokacin da suka yi daraja a cikin kasuwa. Mun gani. Kenan husoyin nan kawai sayar guda tana da kuɗi. Tana da kuɗi, shi manomi bai iya ya zo ya hidda miliyoyuka ya zo ya saye sayar don ya yi haƙuri lokacin da har ta kai ya hidda ya tai ya samu abin ga ya sai da kaya masu lokacin da suke daraja. Kenan dole sai an bi ta masu hali. Mun gani. Ana yana buƙata investissement, yana sa masu hali su sa hannu su ciki. Tun da sun sa hannu shi ma emploi ne za su créer. Ma'aikata, sai an nemo ma'aikata da za su shiga ciki su yi aiki, shi ma emploi ne zai créer. Donc, ça va développer l'économie. Kenan dole ne kasuwancin kayan gona kuma shi bunƙasa. Misali, in ka ɗauka kamar yadda ake ɗauka example nan Nigeria, yawancin masu hali duka suna da manyan gidajen gonakai. Sai ka ji waɗansu mutum ya hi 100 wanda ya aiki direct cikin gona. Direct. Waɗanda su nan suke gona. Kuma ka ɗauka waɗanda ke kasuwanci, su suna ɗauka kayan suna saida, su an gama da su kuma kaga yawancin jama'an da suke unhwana da wannan sana'a yawa, ka gani. To duk shine nake so in ƙara bayani bisa kan abin. Kenan su matasa suna iya shiga cikin wannan sana'a, suna iya shiga cikin sosai, tunda kun ga ana iya noma ko da wani lokaci a Niger. Amma ana buƙata ɗan hali kaɗan, ɗan investissement wanda zai taimaka, ɗan jari wanda zai sa abun ya bunƙasa ya ci gaba.
Na gode Abdulaziz, bar mu dawo. Tunda ai yau zancen ina ga ba ƙari yake ba. Alhaji Lawali Malam Shehu, ina ga Abdulaziz ya kawo ta magana. Wai kamar noman yana da buƙatar tallafi, kamar a zuba kuɗi a ciki. A ganin ka su wane ya kamata su zuba wannan kuɗin?
Shi wanda ya kamata su zuba wannan kuɗin na farin gwamnati.
Gwamnati.
Gwamnati. Tunda duk ƙasashen duniyan da kake gani, gwamnati shi ke subventionner noma. Ko masu kuɗin waɗancan da kake ji ake yi sun yi kuɗi da noma, gwamnati ke ba su tallafi.
Ta nan ne za a samu.
Ta nan ne za a samu hal a hita daga cikin halin da ake ciki. Kenan mu abin da muke kira ga gwamnati, ya diba su yi nazarin, a'a, waɗanne ne manya-manyan manoma waɗanda ke iya yi, sai a tallafa musu. Kenan kaga in aka ga su an tallafa musu, abin su ya ci gaba, za a samu wasu matasa da za su tasowa su ma su shiga ciki. Tun da tanki ka san mu nan wurin, kamar yadda Hajiya ta yi, mutane sun ɗauki noma kamar moɗi. Ka gane? Ba moɗi ba ce, ba moɗi ba ce. Amma in ka sa, in Allah yarda ka samu, duk yanda aka, duk da abin gan da ake samu, cututtukan da ake samu, a samu. Amma dai in gwamnati ya taimaka, ka gane? In gwamnati ya taimaka, kenan waɗannan abubuwan vraiment a wuce su diya. Kenan da kwai shi abokin nawa ya magana. Shi Abdulaziz, ka san shi da ko wani abu da ya kamata, har shi gwamnati ya kamata ya gane.
Abdulaziz.
Ai ka ga yanzu duk dai koko da ake lanho ne ake amsa. Duk kasuwan ma da waye da waye bisa lanho ne, lanho dai ne ake ta karɓa ga mutane ake aiki. To shi ma wannan sana'a in an kama ta, in ta zauna, lanhon da za ta ba da ya yi wannan da ake karɓa ga mutane.
Kasuwa.
Na kasuwa. In dai har ta zamna, ya yi ƙarfin lanhon nan da ake karɓa ga mutane. Ka gane? Kenan ya kamata a gwamnati mai da hankali kuma ya waye ma jama'a kai ƙwarai, ya nemi ma'ilimanta na wannan aikin.
Na'am.
A kama, a waye mutane kai, a sa mutane noma na a ci unhwanin abun har a kai yunwa ta zama tarihi a cikin Nijar. Gani shi ne muke nan muke kira ga magabatanmu.
Na'am.
Vraiment noma sana'a ce. Noma sana'a ce babba.
Na'am. Haka. To, Alhaji Lawali Malam Shehu, ka yi wata magana fa. Bari in isa da ita wajen Hajiya. Hajiya, kin ji abin da Alhaji Lawali Malam Shehu ya faɗa. Wace hanya ce kike ganin za a bi kamar yadda shi ya faɗa? Yalla ko ɓangaren shi gwamnati ya zama ya zuba hannun jari ko kuɗi ta yadda za a yi a samu, tunda ya kawo maganar akwai waɗanda an san suna noma. Ko da dai ba su zo wurinsu ba, suna ji, sun sani, sun san akwai wanda suke noma. To me yasa ba za a neme su ba, su a yi musu irin zubin farko a ga zubin su? Tunda baka cewa mutum yalla ko misali ka ce maɓannaci ne, baka taɓa bashi wani hannun jari ya jaraba ya gani ba. Me za ki cewa, Hajiya?
To, nan wurin kamar sai in ce gwamnati yana yi, sai dai ko wataƙila labari ne mutane wasu abba su da.
Na'am.
Tunda gwamnati yana yi kuma masu hannu da shuni suna kamawa.
Na'am.
Akwai waɗanda suke kamawa, kamar in ka ɗauki waɗanda masu hannu da shuni, akwai projet-projet wanda suke kama ma masu noman rani na hanyar bashi da tallafi.
Wani hanyoyi ake bi a kai ga irin wannan wurin da ke?
Eh, wannan akwai ɗakin sha, kowace région akwai ɗakin shawara na manoma. Kenan ta wannan hanyar duk manomin da ya je, duk labarin da kenan abin da ya shahi noma da kiwo da sarrafawa, in ya je ɗakin shawara ta manoma akwai labarin da duk abin da yake so zai ji. Amma mutane wani bi ba su zuwa neman labaru. Kuma ɗakin shawara in ka ɗauki ta nan Maraɗi, har émission suke radio.
Na'am.
Duk ranar Lahadi ƙarfe 3 Radio Anfani akwai émission da ake na abin da ya shahi noma da kiwo ne.
Na'am.
Kenan nan duk hanyoyi ne wanda ake ba mutane labari na ga hanyoyin da za su bi.
Madalla. To Hajiya, bari mu barki ki ɗan huta tunda 'yan uwa saura sun shigo, amma za ni komawa a wajen Alhaji Lawali Malam Shehu kafin in zo a wajen su. Alhaji Lawali, ban sani ba ka ji abin da ita Hajiya ta faɗa. Kuma tabbas ana samun irin wannan matsaloli na ɓangaren waɗanda suke sai da ko noma iri ba a samu a saye, kuma ba a ba manoma shi wani lokaci a lokaci. Ga kuma matsalar taki, an ce yanzu kuma taki ya yi tsada. Alhaji Lawali, tun da ka daɗe kana ta gwagwarmayan nan, me kake iya so ka ƙara a nan?
To, ni ƙari na déjà Hajiya ta ɗan tattauna bisan shi.
Na'am.
Kira dai ne za mu yi ga magabata. Tunda gaskiya noma gwamnati ke yin shi. Tunda meye gwamnati ke yin shi? Tunda shi ke ba da tallafi, shi ya kamata ya ba da tallafi.
Ka zo wurin.
Duk wani ka ji an ce projet wane da wane, tant que gwamnati bai ba da ƙuduri ya ba da a'a ga objectif kin da nake so in cimma. Kenan duk kullum gatana ce za mu yi. Meye gatana? Tunda waɗanda ake ba ma commande kin kayan su kawo, wani bai ma san ko mene ne iri ba, shi ma ba da ne za yi. Cigiya ce za yi. Na ƙwarai ne ba na ƙwarai, kana.
Sai a siyo.
A so.
Kasuwa suke zuwa.
Kenan kasuwa ake zuwa a auno shi a kawo. Kenan kaga dole in aka ba shi manomi aka ce mai iri ne, ya kai ya noma, ya ga bai samu yadda yake so ba. Gobe an ce mai zo ya amsa, ba ya amsa.
Bai amsa.
Ni na taɓa sayan iri, aka ce iri ne. Ni na wani haci ne da na tambaya, aka kawo mani maiwa. Ko da na shuka maiwa ce.
Ba wanda ka tambaya.
Ba wanda na tambaya ba ne. Ka gani? Kenan ya kamata su masu yin irin nan, gwamnati ya san su. Kenan duk commande kin da za a ba da, Allah sa tiyan miliyon take, gwamnati ya saya ba talaka ya noma. Allah sa tiyan miliyon take, tunda abin da za ta badawa Zai yi haka kuma taimakon gwamnati ne.
zai yi haka.
Tunda inda abinci ya wadata, kenan kaga ba za a ta waje a sayo shi ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Kenan ya kamata su masu noman irin nan, Non seulement a kama musu, kuma a ƙara waye musu hankali na yadda za a yi a ci amfanin abin. A gane?
Na'am.
Shi yasa na ce noma gwamnati ke noma. Mu kamawa ne muke.
Gaskiya.
Mu kamawa ne muke. Amma gwamnati ke noma, tunda shi ya kamata ya ba da iri ingantacce kuma ba da taki ingantacce.
A lokacin da ya
wadata a lokacin da
Yawwa.
ya kamata.
Gaskiya.
Ba sai damuna ta ƙare ko an ƙare noman rani ba. Wani lokaci nan wasu shekaru sai ma an ƙare noman rani sannan ka ji a kawo pomme de terre. Sai dai a sa shi tukunya a ci. Haka ne. Yo, to tunda in lokaci ya wuce, me za ka yi da shi?
Gaskiya.
Ba ya shuka, ko ka shuka shi wahala ce za ka yi tunda ba yi. Ka gani?
Bai.
Kenan vraiment fannin noma da kiwo wannan gwamnati ne ke da shi. Mu kamawa ne muke yi. Ka ji babban bayani.
Gaskiya ne. Alhaji Lawali, Malam Shehu, mun gode da bayani da ka ƙara. Bari mu je wajen Abdulaziz kafin mu je wajen 'yan uwa da suka zo, wanda muka yi tsimin su ko muka yi jiran su don mu fara tattauna wannan maganar noma da kiwo. To sai yanzu Allah ya sa suka shigo. Amma Abdulaziz, abin da nake so in tambaya a nan, akwai wasu maganganu da suka yi wanda suke kama da tambayar da nake so in yi, na cewa su waɗanda suke noma, mun san ana tarurruka na tattauna maganar noma a tele waye waye. Shin irin wannan kana ganin shin an hau bisa hanyar da ake so su ganin an kare wannan maganar wahalar abinci a wannan ƙasa?
To, zan ce ana saman hanya, tunda in ana muhawara, ana tattauna, ana neman dabaru, ana neman hanyoyin da za a bi domin a cimma guri. Gurin da ake so a buƙata kenan, shi noma ya bunƙasa don abinci ya bunƙasa. Kenan kowa ya samu accès da abinci. Tunda shi dole sai an noma shi. In ka, misali, in aka ɗauka misali shinkafar da ake ɗaukowa da ƙasashen waje, in an lissaha kowane gida, kowane mutum a shekara in an diba abin da zai ci na shinkafa, Allah kaɗai ya sani.
Daga ƙasashen waje?
To duk kuɗin nan da ake kashewa ba ƙasanmu suke shiga ba, waɗansu ƙasashe ake kai su, masu noma ne ake kai ma. Kenan mu kawai muna ba waɗansu arzikin ƙasanmu ne.
Ma'ana a duk shinkafar da ake siyowa wasu ne suke noma ta.
Waɗansu ne ke noma ta, a kawo mu mu saye. Kullum haka ne ake. Kuma muna iya mu noma shi. Ka duba shinkafa ce.
Akwai wurin noman shi
Sosai ma, a nan Maraɗi ma. A Nijar duka akwai inda ake noman shinkafa. Dangance da husu'o'i ne ya kamata a bunƙasa na nomanta. Na kala-kala daga irin da ke yi, daga husu'o'in da ya kamata su bi don su samu amfanin shi. A nawa tunani.
Yawa. Abdulaziz, mun gode. Yanzu bari mu je a ɗaya daga cikin hajiya da ta shigo yanzu.
Zainabu.
Hajiya Zainabu, wadda Allah ya sa ta zo ta iske mun fara wannan tattaunawa ta maganar noma da kiwo. Kuma mun san ita ma tana cikin ɗaya daga cikin matan da suke noma a cikin wannan yanki na Maraɗi. Hajiya Zainabu, mun yi nisa, amma na san ga ta gizo ce bata wuce ƙoƙi ba. Maganar noma ne muke yi. Me ya kawo 'ya mace Hajiya Zainabu a cikin noma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya mace ta shigo cikin noma saboda dai noma kasuwanci ne. Kuma kasuwanci kowane iri mace tana iya ta sa kanta in ta yi niyya. Ko ba gaskiya ba? To shi yasa ni na sa kaina cikin noma, ina jin daɗin noma. Shi yasa ni sa kaina ga noma saboda kasuwanci ne, shi ne nake yi insha Allah.
An san noma na mazaje ne, amma gashi kuna cikin shi gadan-gadan tunda abin yanzu ma ya zama kasuwanci. A wani lokaci kika ɗauka kina maganan noman nan da kiwo? Tun wani lokaci ki fara?
Ni yanzu noma na kai shekara 15 ina noma.
A'a.
Na kaina dai, na kai shekara 15 ina noman tudu, ina noman fadama. Na kai shekara 15.
Hajiya Zainabu, me za ki iya ce ma 'ya'ya mata kaman ke waɗanda suke zamne kuma suna da damar da za su iya wannan aikin amma ba su sa kansu ba?
To mata kullum muna yi musu galgadi, muna waye musu kai, muna cewa kowa ya hito ya nema. Saboda dai nema ba a cewa sai namiji zai yin shi. Mace tana iya nema kowane iri. Kenan noma tunda ba kai ke yi da kanka ba, kuɗi ne kake ba da ana maka. Kenan in ka sa kanka kana da jarinka sai ka yi noma.
Muna jan hankalin mata su hito zuwa ga noma, saboda ƙasashen duniya ga su nan muna gani mata suna ta noma ko'ina.
Mun sani a ƙasashen duniya da dama, in kuka ɗauki irin su China, su America, su ND, su ina, sun yi fintinkau akan maganar noma. Hajiya Zainabu, menene gurinku na shiga wannan noma na ganin yalla ko za mu kai irin wannan mataki?
To, muna addu'a kuma muna fata Allah ya kai mu wannan wuri. Saboda muna nan muna yi sannu sannu, in dai mun samu an dafa muna, insha Allah mu dai gurinmu mu samu abinci ya wadata, mu ci da kanmu da kanmu.
Su wasu ya kamata su dafa?
Gwamnati, muna kira da gwamnati da masu hannu da shuni su kama muna.
Na'am. Hajiya, kafin mu kankare mu dawo a gare ki, mi da mi kike nomawa? Tunda kin ce kina noman damana, kina noman kuma kware.
To, noman damana dai ina noman hatsi, ina noman dawa, ina noman wake. Kuma noman kware ina yin pomme de terre, ina yin pastèque, ina yin shinkafa, na yi shinkafa sau ɗaya, kuma na yi alkama. Kuma ina da itace cikin garka wanda nake nomawa 'ya'ya iri-iri.
Masha Allah. Hajiya, kafin mu kankare in koma wajen 'yar uwa, menene tunaninki yanzu akan maganan noman nan? Me kike so ki kai gare shi?
Ni guri na ina son noman nan Allah ya inganta mini shi, in samu har in taimaki 'yan baya su ma su iya su koya. Saboda yau in mu ne, gobe ba mu ba ne, in mun gusa ma 'ya'yanmu suna nan su ma su yi koyi da mu.
Kina so ki ce kin ɗora 'ya'yanki bisa wannan turba?
Insha Allah.
Za su iya?
Su ji, in dai wani bai yi ba wani ya yi.
Gaskiya ne. To Hajiya, bari mu dawo a wajen Hajiya Aishatu. Hajiya Aisha, bari mu komo a wurinki. Ga 'yar uwarki fa daɗa ta ce ga dalilanta na noma, ko da tuntuni kin faɗi wannan. Akwai batutuwa da dama waɗanda duka 'yan uwa suka faɗa wanda kusan tafiyar dai guda ce. Hajiya, Abdulaziz ya ce masu horar da manoma ko koyar da su cewa da ire-irenku sun yi ƙaranci. Shin me kike iya cewa a nan?
To madalla, na gode. Ai dangance da wannan karamci ne yasa har ake ta ba ta hanyar mushan gona ba ya je ya ba manomi shawara, ta hanyar radiyoyuka.
Kana iya ɗaukan shawara a nan?
Shawarwari. Ai duk wannan duk abubuwa ne wanda ake kama ma gwamnati ta hanyar radiyo.
Misali kamar irin wannan tattaunawa da muke yanzu.
Ga irin wagga. Wannan ita ma ai tattauna ce wadda take ba manomi dama ya ƙara ilimi kuma ya samu kwaɗan yin abin.
Gaskiya.
Kenan akwai hanyoyi da yawa, musamman ta hanyar radiyo. In ka ɗauki ta hanyar radiyo, mutanen da za a taɓa suna da yawa.
Gaskiya.
Tunda duk sati akwai abu, kowace radiyo ina zaton akwai wurin da ta keɓe na hanyar noma da kiwo.
maganar noma da
Kuma ana yin shi kuma mutane na saurare. Kenan nan duk hanyoyi ne wanda don a rage wannan karamcin mushannin gona da suka yi kaɗan. Da hanyoyi ne na a ba da labaru.
Ta nan ma mutum zai iya ɗaukar karatun.
Sosai ma.
Alhaji Lawali, ka ji abin da Hajiya ta faɗa cikin tambayar ta. Ina so a ƙara min maganar yadda za a yi cewa da a samu ruwa, tunda muna da ƙasa mai yawa da faɗi. Muna da filaliki suna nan babu komai a cikinsu. Daji ne kawai na Allah. Kuma mun san wannan gwamnati ne zai iya yin wata dubara ya hidda famfuna a cikin dazuzzuka wanda ruwa zai iya ta zuba ba, sannan a ce mutane to bismillah, ga ruwa, ga fili, ga kuma gayan aiki. Me za ka ce?
To, ni abin da zan ce, kamar da yadda Hajiya ta yi, gwamnati ya kamata da shi da ƙungiyoyin manoman nan a haɗu a tattauna, a tsaye da objectif. Tunda duk aiki in babu objectif, babu guri abin da ake so a
Babu manufa abin da ake so a kai gare
abin da ake so a kai gare shi, yana da matsala. Kamar kowa yi da ne yake dan dai buƙatar rayuwar shi. Kenan gwamnati ya kamata da ƙungiyoyin manoman nan a zamna da masu ilimin kafin a kai ga hannu masu shuni, a zamna a haɗi objectif kin da ake so. Sai in aka zamna aka wannan objectif, aka yi determine objectif kin da ake so, sannan kuma an san ƙasar Niger, an san ko ina abin da yake iya yi,
Kowane yanki ko
Kowane yanki an san abin da ke iya yi. Kenan aka yi wannan, to a lokacin nan sai a nemo masu hannu da shuni su taimaka. Amma kan gwamnati ya zauna baya, a'a, ga masu hannu da shuni, a'a, shi ma in tana yiwuwa, in mai hannu da shuni ya ba da dala 5, gwamnati in yana iya ba da dala 40.
Ya zama shi ne kan gaba.
Ya zama shi ne kan gaba, tunda shi ne ke ƙwaron mu da kullum. Ka gane?
Na.
Kai da ke so, kai kamata ka zama a kan gaba.
Kaka susuce.
Kaka susuce. A ka sa wani, ka sa wani ido kawai shi ya yi ma. A'a, kai da ke so, kai kamata a zama a kan gaba. Kenan in aka yi wannan, a lokacin nan su talakawa a nemo su, su ma a waye musu kai, kowa a ce to ga abin da ake so, a ba da kayan aiki. Ai kaga a shekaran jiya ina ce ma da kayan noma wanda a'a, in kana da shi ya yi ƙarhin sa biyu, Aiki, dara ya yi ƙarhin aikin mutum 20 ko ƙarhin sa biyu.
Aikin mutum. Mutane 20 ko aikin mutum sa.
Ɗan lokaci ƙalilan.
Ɗan Lokaci ƙalilan ka yi noma, kuma ba ka da fargaba, a'a, gobe yana na wannan sa yana gidanka a ɗarme, kai ba ka kwana, ka wani biyu dare ɗauke. Kenan da kwai kayan aiki masu sauƙi wanda a'a, gwamnati in ya zuba su nan ma aiki za a rage ma manomi, kuma za a neman hili babba ya aiki. Tunda za a ga wanda ke aikin noma biyu, eka biyu.
Eka biyu.
To in ya samu wannan aika, yana iya aikin eka 4 ko fiye da haka nan. Tunda sauƙi ne za a samu a cikin aikin shi, a cikin noman da yake yi. Kuma kenan kaga za a noma a lokaci kuma ya samu wadata a cikin lokaci. Kenan mu babban gurinmu ke gwamnati ya tsaye da objectif. A'a, ga abin da muke so mu cimma. Yanzu kaga wannan yaƙin Ukraine kin da ya zo a duniya. Ya gwadi duk duniya a tumbur take, ƙasa biyu ce ke ci da duniya.
Ga yadda abin yake magana ba, yawo a duniya.
Ga yadda abin Yake yawo. Da Rasha ce da Ukraine ke ci da duniya. Har ke mu muna da hilin noma wanda a'a, yana iya taimaka ma duniya ta ci abinci.
Kamar yadda Ukraine take alfahari da wannan alkamai.
Alfahari da Alkalma. To a harke mu a Niger muna da hilin noman alkama.
Ko nan Maradi, ƙasar Maradi.
In ka ɗauka nan, in ka ɗauka duk vallée kin gulbin nan, da damuna ta wuce ana iya noman alkama.
Ana
Har noma biyu. Tunda da an fara October, alkama duka nomanta ba wuce abin ga, ba wuce 75 jours. Wata nawa ake ana sanyi?
Ai mun noma ta sayan ta abba ai. Ba mu samun masu saye.
To kenan ai shine kenan an aka noma, tunda ai yanzu ai an gwadi limit kin duniya.
Na'am, yanzu an gani ai.
An gani. Kenan dole gwamnati ya kamata da alkaman nan da masara ya kamata a ce mun bar shigowa da su.
Da shinkafa.
Da shinkafa.
Har da shinkafa.
Da shinkafa. Ya kamata a ce mun bar shigowa da su waɗannan abubuwan guda uku. Kai, har hacin. Tunda wani lokaci hacin ma sai an kawo shi daga wani wuri.
Mun gani.
Ana noma haci a rani. Yana yi. Ga rani ana noma shi.
Ga rani.
Ga rani ana noma shi. Ni na noma shi nan bara.
Ni gujiya yanzu haka ina da ita.
Kenan ba abin da ba yi. Kenan politique ce ya kamata gwamnati ya tsara da shi da ƙungiyoyin manoma. A'a, ga objectif kin da muke so. Ba gwamnati kaɗai ba. Shi gwamnati tunda shi bureau ne yake.
Shi uwa ce.
Komi ya tsara, su masu wahala su ya kamata su ce a'a, su yi wasu gyaran kurakurai. Amma ba a bar wasu can bureau ba su yi tsari.
Kuma in za a yi abin nan a nemo manoman.
A nemo masu manoma.
Shi ne Masu aiki.
Wanda suka amsa sunan manoma.
Wanda Suka amsa sunan manoma. Shi ne ya kamata a yi.
Ba mutum bai da ko eka ɗaya ba, sai ka ji wai shi.
Ya san ma me yake me ake nufi da noma.
Ya ma san Wani bai ma san ko me noman ba.
Amma yana cikin biron.
Shi za a ba da shawara.
Yana cikin bureau, shi ke rubuta, shi ya iya rubutu.
Na ba da shawarar.
Na ba da shawara, kuma shi za a ɗauka. A harki ga manomin can wanda shi ya san aka zo ba haka ne ba.
Mu wallahi har doya noma muke.
Doya.
Doya.
Wagga da ake kawowa.
Wagga da ake kawowa muna noma.
Komi na ce ma yana yi a Niger.
Goron ga komi muna yin shi.
Ai, Alhaji Lawali, ina zuwa dan na fara da abin nan. Bari, Abdulaziz, ka ji a taƙaice abin da 'yan uwa suka faɗa. Abubuwan fa kaman, ina ga kaman ban san shin za a ce mai mutuwan zuciya ne wannan?
Zan ce Mutuwar zuciya ba, tunda akwai niyya. Allah ya sa kuma a cimma guri. Amma dole ne yanda muka ce kawai sai kowa da kowa sai ya sa hannu cikin wannan noman nan. Tunda yadda aka faro da shi wannan noman shi, yanda aka ce shine arzikin ƙasa.
Sunan shi kenan.
Sunan shi kenan. Duk wacce ƙasa da take buƙatar arzikinta dole sai ta bi ta noma. Kawar wani abu da nake faɗi, a cikin shekara mutum yana iya yawa cikin rayuwar shi ma ya ga architect sau guda. Yana iya shiga likita sau guda ko sau biyu. Amma Shi kalaci da sahe da rana da dare kullum sai an gane shi.
Shi kalaci.
Kenan in ba mu ke noma shi ba kenan dole ne kullum waɗansu ne ake ba su kawo mana kalacin nan.
Sai an haida kuɗin.
Sai an haida kuɗin a saye a kawo a amfana da shi. To kenan bai kamata ya zama abun raini ba, kuma bai kamata a kalli shi mai noma ba kawai talaka ɗan wahala. Tunda sai ya yi ne waɗansu ke za mu su unhwana su ci abinci. Kuma abincin nan kullum sai an ci shi, ko azumi ka yi na kwana ɗaya dole sai da baya sai ka ci abinci. Ka gani. Kenan shi a baya muhimmanci yana da kyau domin tushen arzikin ƙasan ma yana nan.
Gaskiya.
In ka ɗauka akwai abin da ake cewa pyramid ta Maslow. Kenan shi premier besoin kenan shi na abin ga na ɗan adam cin abinci. Sannan duk sauran yake haɗowa. Kenan muhimmancin shi kowace ƙasa ta san mene muhimmancin abinci. Kenan shi yanda yake hitowa kenan mu ma duka mun bi ta nan mu hidda. Kuma yanda suka ce waɗannan matsalolin nan akwai su. Kenan dole ne sai an zamna an tattauna, suna da me ake ce mishi, suna da yawa. Kawar yanda suka ce maîtrise de l'eau. Kenan dole sai an yi waɗansu ouvrage waɗanda za su permettre a yi maîtrisant ruwa inda babu ruwa. La maîtrise de l'eau, ça, il faut que dole sai mun bi ta nan. Wurin da babu ruwa akwai hili, akwai sécurité ake iya aiki, dole sai an yi maîtrise kin l'eau. Oui. Et en plus de ça, sur la maîtrise des coûts. Yanda suka ce kawai alkama lokacin da ake noma ta, ake hidda sayan kasuwarta en tant que graine, a war tsaba.
Tsabarta.
Tsabarta, ka gan ba kasuwa gare ta ba. Amma yau alkaman nan muna cin ta ko ina. In mun ci buredi muna cin alkama. In mun ci Maka, Macaroni da wani abu muna cin alkama.
Wanke. Alkama.
Biscuit da mine, gâteau, pâtisserie, duka sai da garin alkama. Kuma kullum muna ganin shi. Kun gani. Kullum muna ganin shi tunda shine sarrafawa kenan. Dan ba mu bi ta ga sarrafa kayan nan ba kenan, sarrafa shi ke sa farashin kaya ya zo kawar daidai. In ka gani kawar mai hakan ga na dahuwa, in ka gani farashin shi ya hau, ba kowace shekara yake hawa ba hakan ga. Kawai kayan da aka sarrafa farashin su bai hawa ko ya sabka sosai kawai kayan noma hakan ga su da kansu. Ka gani shi ma sarrafa yana kawo stabilité kin abin ga, kin Kawar sucre, in ka gan sucre, in ka ɗauka tsawon shekara farashin shi bai cika hawa
Farashi.
cika hawa ba.
Kawar ka ɗauka Yawwa.
Sai dai daga azumi.
To wannan sarrafawa nan in an yi ta su shi ke sa kuɗin kayan ga duka ya zo kawar stable. Kenan dole sai an bi ta ga wannan sarrafa na. To wannan shi ma in ka diba akwai ƙarancin shi sosai a ƙasa ga tamu. Duk in ka diba kashi bisa kan 10, tara kayan da muke amfani da su na sarrafawa duka da ƙasashen waje ne ake kawo su.
Kuma da muna noma su.
Bisa kashi 10, tara duk kayan da muke amfani da su na ƙasashen waje ne. Kenan wannan shi ma yana cikin abubuwan da ke sa arzikin ƙasa yana hita.
Ya zama bai bunƙasa.
Bai bunƙasa. Kenan sai dai mu yi ta hidda muna sayowa muna kawo.
Kullum sai da miliyon muke hudda.
duk Alimentation kin da in ka shiga ka bincika ka gani abin da bisa kan alimentation guda, ka bincika ka gani kaya nawa ne aka sarrafa nan ƙasa ga localement.
Da wahala.
Ka gani bisa kan kashi da kyat za ka samu ɗai.
Ɗaya, ɗaya cikin 100 da kyar.
Cikin 100.
Da kyar.
Duk yawancin kayan nan waɗansu ne ke sarrafa su, kuma na noma ne ake kawo muna, muna amfani da su.
Kuma muna noma su.
Yawa. Kenan dole ne mu ma mu ɗan naɗe Hannun riga, mu zo mu yi yadda kowa duk sauran suke yi.
Hannun riga? Masha Allah.
Dole ne.
Abdulaziz, mun gode. Bari mu je wajen Hajiya Zainabu. Hajiya Zainabu, na san kin ji dukan sauran jama'a abin da suka faɗa. Mene kike iya ƙarawa daga cikin maganganunsu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
To, abin da nake ƙara dai, ina kira da gwamnati.
Gwamnati ya taimaki manoma saboda mu cimma gurin mu ci da kanmu da kanmu. Yanda abokan aiki na suka hiɗi, noma sai da dafawa. Sai da dafawa, sai an dafa ma mutum, ko me mutum yake da arziki sai an dafa mishi. Kuma muna son kayan aiki ingantacci saboda noma yana tahiya da lokaci. Menene lokaci? Yanzu kamar in baka da kayan aiki ingantacci, ka tai neman 'yan aiki, in aka tsere ka da shibka, an tsere ka, in an tsere ka da noma, an tsere ka. Amma in kana da kayan aiki, aikin da za ka yi a sati guda, a kwana ɗaya kana iya yin shi. Kenan ka ƙare komi. Eh, kuma muna son a nemo, kuma muna son ruwa, muna son taki, a hiddo muna ruwa yadda za mu aiki ko da wani lokaci. Tunda dai sai da ruwa ake aiki.
Wannan gaskiya ne. Haka nan ne. Hajiya, shin yalla ko da a ce gwamnati zai iya yin wata dubara, ko da ba a kyauta ba, ya yi wani abu da cewa zan ba ku kayan aikin nan amma a dinga biya kaɗan kaɗan. Shin haka zai iya taimaka muku?
Yana taimakawa. Wannan ma yana taimakawa sosai ma. Saboda akwai waɗanda ke iyawa, kuma akwai waɗansu suna ganin wannan taimakon kamar ba, kama yana ji musu. Amma wanda ya sa kanshi, wanda ya yi niyya, dan an taimaka mishi, ya samu, yana samu, bai hana ya zuba wannan abun da a sauƙaƙe dai, yanda dai za a sauƙaƙa mishi.
Gaskiya.
Eh, saboda dai in kana da cikakken kaya, in dai ka noma ka samu, to in ka samu kana ce baka iya biyan bashi.
Wannan gaskiya ne. Hajiya Zainabu, mun gode. Bar mu je wajen Hajiya Aisha. Ɗazu kin yi maganganu na cewa ko na ji kina cewa ana iya noma doya a nan, ana iya noma kaza a nan, ana iya noma kaza a nan.
Ana noma.
Abdulaziz ya yi maganan cewa sai dai ko da muna iya noma, kuma kayan da muke ci cikin abin ga babban shago da ake cewa alimentation, mafi yawan su na wasu manoma ne da aka sarrafa aka kawo mana nan, ko muna zuba kuɗi muna siye, muna zuwa muna tsotsawa, ba muna noma su. Me za ki ce, Hajiya?
To wannan kamar gwamnati da masu hannu da shuni a kama mu na abin da muke noma mu sarrafa kuma mu iya adana su.
Na'am.
Tunda yanzu in ka ɗauki lokacin mangwaro, lokaci guda ne.
Lokaci guda ne.
Lokaci guda ne sai ka gane shi ko ina barjat. In akwai yadda za a yi a sarrafa shi, a adana shi har lokacin da babu shi a hiddo shi. Duk wa'annan kayayyakin da ake kawo mu cikin gwangwanaye, duk muna da su nan. Ɗiyan itacen muna da su, muna noma su. Komi da komi, alkaman muna yin ta, sai da ya kai inda muka bar ma yin noma, in muka noma ta ba mu samu mai sayan ta. Mu ci, mu bada, mu yi haka haka, shi dai ne muke ta yi. Komi muna yi, shinkafa muna nomanta, alkama muna nomanta. Alkama ni na in ina samun kasuwarta a shekara sai in noma ta sau uku. Alkama ga rani kaɗai, ba da damana ba.
Nan Hajiya kenan kuna kukan wani lokaci in kuka noma abu masu raba ku da shi aiki ne.
Ba mu da masu raba mu da shi.
Amma muna ganin ƙasashe da dama idan suna noma, kafin su ƙare ma wani lokaci har an ba su alawus.
Eh, daga tsari ai mu ma kuma manoman ya kamata mu yi tsari.
To.
Mu yi tsari, mu kai ma gwamnati ga shawarar, ga yadda muke so, ga shawarwarin da muka bada. Mu ma daga ɓangaren mu manoma, mu ma muna da rauni a wannan fannin. Mu ma muna da rauni. Ai ya kamata ai mu kai shawarar mu. Mu ba da shawara ga yadda ya kamata a yi. Kenan a kama mu da in mun noma a samo mu hanyar da za mu yi mu saida. Yanzu in ka ɗauki misalin, akwai wani abin ga technique da ake na warantashi. Manomi in ya noma, ana iya a samu in ko gwamnati ne ko masu hannu da shuni, a zo abin da ya noma, in iri ne, in na cin ne, a yi ma kuɗin farashi.
Kuɗi.
In ana sai da buhu jika 20 ga kasuwa buhun hatsi, in aka zo a ce to za a sayan shi jika 15.
Na'am.
A saye shi a ba manomin a lokacin da yake da buƙata ya je ya yi gyara gidan shi, ya sai ma iyalin shi kayan komi da komi, a ba shi wannan kuɗin, a yi mangaza a rihe, duk mai abin saidawa ya kawo amma abin kuɗi a rihe. A ba shi kuɗin a lokacin da yake da buƙata, a rihe a ajiye sai lokacin da ya daraja. A zo a buɗe, in buhun jika 30 yake kasuwa, wannan jika 15 za a maida da abin da aka aza mishi ya riƙe, ba a taimaka mai ba. In aka samu shekara 3 ana haka nan ga gari.
Taimako, Hajiya.
Ai ka gani an rage. Ko mai ɗan ƙarfi yayi nashi. Kenan zai hana ya je ya Bazartar da abin da ya noma.
Da abin shi haka.
Akwai matsalar bazartawa. In muka noma, mahi yawanci masu ɗan ƙarhi ne. Ba ƙauye bai da wata sana'a sai noman nan. Akwai inda baya da wata sana'a, noman wannan shine. Noman nan in yayi shine ciki ne zai ci, ciki ne zai, in aihuwa aka mai zai aje sunan, sai kaka ta yi ya saida, ya yi abin da ya sutura iyalin shi, ya yi tashi sutura, ya gyara gidan shi, ya yi bukukuwa.
Ya biya lanho kuma.
Ya biya lanho.
Yawwa.
Duk cikin wannan noman ne. To in aka samu wani tsarin da wannan na warantash, a saye mishi a aji.
A ajiye mishi.
A ajiye mishi.
In suka yi kuɗi.
Bashi da jingina ake ce mai.
Na'am.
Bashi da jingina ake ce mai warantage ko capital post récolte. A yi mishi wannan, a yi wannan tsarin, kuma a sa tsari yadda abun ba zai baje ba ga gari. Ka gani in aka yi wannan, a ɗan ɗiɗɗiba kowace commune, ko da gari 10 ne a ɗiba, a gwada wannan tsarin a gani.
Kin ga mutane sun walwale.
Sosai ma.
Gaskiya. Hajiya Aisha, mun gode. Alhaji Lawali, kaji zancen Hajiya. Kuma mun san ƙasar nan akwai mabukata sosai. Kuma tabbas a samu a warware wannan buƙata sai an koma a gona, sai an yi noma. Alhaji Lawali, mene ne za ka ƙara?
Hajiya ta hiɗi abubuwa da yawa kuma masu mahimmanci. In kana tune, wani débat da muka yi can da farin tare da kai. Na ba da wasu fasa'o'i wanda a'a, gwamnatin shi ya kamata ya kama. In ya kama, abin za ka gani na dama cikin ɗan lokaci sai dai yunwa ta zama tarihi a Nijar. Amma alhamdulillah, wannan débat kin da muka yi ya sa a nawa tunani gwamnati ya fara ɗaukan hankali. Tun da mine ne, na ga an fara buɗe wasu école na noma, wasu lycée agricole, wasu collège agricole. To kaga shi wannan yana da amfani. Amma ko da aka buɗa su, ka gane, kamata su zama ba kaman collège wannan namu, lycée wannan namu ba, a'a. Su zama, a'a, su wannan lakwalkin tsantsan su zancen noma ne.
Uniquement.
Wani littérature can nan shirme na wani wane da ake tura ake kawo ba shi ba ne. A'a, shi yaro in ya zo ya san ya ake shuka, menene shuka, me ingancin shuka, menene iri. Duk wannan, a'a, wace technique ce kamata, ya ne kamata ya ci da shi. Tun da shuka wannan da kake gani, ci da ta ne muke. Kamar mutum ne ka ci da shi ya girma. Ita ma shuka ci da ta ne ake ta girma ta
bada. Tana da nata abinci.
Na'am. Ci da ta ne ake yi ta girma ta ba da abu mai kyau, sakamako mai kyau. Duk in kaga an ce noma ya yi kyau, to shuka na an gyara ta ne, an mata wanka, an ci da ta, an ba ta abinci mai albarka, sai ta baka albarka. To shi ne kamata gwamnati, a'a, c'est bon a zankin su, a'a, amma a barin su kamar lycée wannan les trucs, lycée wani d'enseignement général wannan. Non, ba zancen enseignement général.
Bisa noma dai kawai.
Noma ne kawai, tsantsan shi. Yaro ko ma ba iya Faranshin ba, a'a, inda ko ya san yadda za a sarrafa ƙasa. Ko da Hausa shi ce, Hausa shi da ya iya, a samu ilimantan da za su ba shi ilimin, a'a, noma ne ya zo ya koyi noma, noma ne za yi. Ko da yake hitowa, ko ina, ko ɗan 100 mètres carrés ka ba shi, yana iya noma shi ya sarrafa, ya ci amfanin shi.
Alhaji Lawali, Malam Shehu, mun gode sosai da wannan tattaunawa ta Mu Koma Gona da muka zo ƙarshe. Sai dai akwai wata 'yan iya magana suke cewa shi duk abin da yake naka ne sai ka ga baya da daraja sai na wata ƙasa. Dalilai shine mun gani irin ra'ayin da 'yan ƙasarmu suka ɗauka, duk abin da ya fito daga wata ƙasa kana original ne. Sannan kuma ai babu wanda yake original irin na ƙasarka, wanda ka noma, wanda kuma za ka ci ya baka lafiya ingantatta a cikin jikinka. Abincin da ake kawo mana daga wasu ƙasashe, mafi yawa kafin su iso nan watanni da watanni suke yi ko shekara da shekaru suna cikin wani wuri, an sanya musu abin da aka ce musu magani wanda zai hana ka su lalace. Noma da kanka ka ci don ka samu wadatattar lafiya a cikin jikinka. Allah ya ƙare mana wannan yunwa a ƙasarmu.
Ma'ana a nan ta yadda za mu samu mu bunƙasa, mu ma mu shiga cikin tsarin ƙasashe masu noma. A madadin shi Alhaji Lawali Malam Shehu tare da ita Hajiya Aishatu wadda ta kawo gudunmuwarta sosai kuma malamar gona ce, sai Abdulaziz wanda shi ma ya iya ƙoƙarinsa na faɗa wasu batutuwa masu inganci, tare da Hajiya Zainabu wadda ta zo kusan ƙarshen tattauna mu, amma fa tsokacin nata yana da kyau. Da ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe, sai injiniya Abdulkadir wanda yake haɗa muna kyamara, tare da direbanmu mai suna Ibu wanda aka sani da Ibrahim. Muke ce muku bisalam, mu zama lafiya, sai wani lokaci idan fa Allah ya.